Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Zama muka yi cin abincin, muna ce muna hira, muna gamawa ne na fara bata labarin rabuwar mu a wannan ɗan ƙaramin garin. Hatsari na yi, ban kuma sanin inda kaina yake ba sai bayan wata 2 da aka yi min aikin ƙwaƙwalwa saboda hatsarin da na yi na bugu a kaina. A dawiya na sha ƙaramar wahala, amma wahalar na kewarki ne. Adawi, Allah ya kawo mana ƙarshen azzalumai kawai. Na ce amin ya Allah. Tuni na sake na sami 'yar uwa. Yayar Hama ta yi iya ƙoƙarinta akan na dinga shiga kicin ina koyar girki. Da suka ishe ni sai na ce musu ku kawo min kwamfuta, zan iya yi muku kowane irin hakin. Girki ba hobby na ba ne. Daga ni har my future husband ba mu da yawan ci. Idan ma muka haihu ba za mu koya wa yaran mu cin abinci ba, gudun kar su koyi cin abincin da zai dame ni. Na faɗa ina barin kicin ɗin da suka zauna suna mita. Umma ta ce musu ku ƙyale ta, mijin da za ta aura zai ɗaukar mata mai koya mata girki ne. Faisal, baka ganin abin da take min ne? Yarinyar sai ka ce wata babbar mace sai ɗan banzan shariya. Murmushi Faisal yayi yana kallon Bilal tare da cewa to idan bata ja maka aji ba, uwar me za ta yi? Ina son mace mai class, ba irin marasa kamun kai ba. Malam, yanzu ne zaka san me ake kira da soyayya. Duk auren da kai sha'awa ce kaɗai da kare kai. Ban gane ba, dama can ba soyayya na yi ba. Ƙura masa idanu Faisal yayi tare da cewa kana sane da abin da ka faɗa shekarun baya? Matar da zaka so zaka bata kariya. Lokacin kuwa ko tudun ƙirji babu a tare da ita. Yanzu kuwa da ta cika, ai wallahi ƙarya kake ka ce ba za ka duka mata ba. Kai, ba na son sharme fa. Babu wani soyayyar da zan yi, kawai zan rage time ne a bikinmu. Ya faɗa yana tsare gida. Insha Allah ba za ta yarda ba, domin ba sakarya bace da za ta yarda a aura mata kai babu soyayya. Sai ka ce a zamanin jahiliya. Faisal, ba na son haɗa usuma. Ta ya za ka ce zamanin jahiliya bayan na san mun jima da barin wancan era ɗin? Kawai zan shiga na fita. Faisal ya ce ba fa irin su Rabia ake wa wannan abun ba. Wata katuwar harara ya watsa wa Faisal yana faɗin banza mara kishin ɗan uwansa. Baki ɗaya auren waccan yarinyar ya mai da kai wani irin mutum, ko kishin ɗan uwanka ma ba ka yi. Dariya Faisal ya saki yana kallon Bilal sannan ya ce masa ka san Allah babu rashin kishin kai, kawai ka nemi soyayyarta kafin aure, kar ka sake ka tafi kamar wani robot. Daga haka suka canja hirar. Muhammad da suka zo da Junaina sai da ya yi kwanaki 3 kafin muka raka shi airport. Muna tsaye jirgin su ya tashi zuwa ƙasarsa. Ajiyar zuciya Junai ta sauke, na ce mata lafiya? Ta ce Adwi, Muhammad shine kaddara ta. Ban san yadda zan miki bayani ba, amma ina cikin damuwa, ban da sake matuƙar yana wuri. Kina son shi ne? Na tambaye ta. Eh to, ba zan ce ba, amma kuma ina jin hakan a raina. Shi ɗin ne ba kamar sauran mutane ba, zai iya ɓoye abin da yake ransa, sannan yayi ta baka wahala. Ko ƙaninsa Haidar ban isa na kula ba wallahi. Ta ce to ai ke zaki kwaci kanki, yana son ki yana masifar kishinki, sai ki nuna masa ba a rayuwa haka. Idan ma auren ki zai yi babu laifi idan yayi kishinki, amma babu yanda za a yi ta kishinki bayan bai aure ki ba, haka kawai ya shiga rayuwarki. Maza ki taka masa birki. Sam na manta tare da mutumin muka zo, sai da muka wuce shiga motar ne na tuna shi ne ya tuƙo mu. Ki dawo gaba, share shi na yi na kitanka masa. Ki dawo gaba na ce ko, ya faɗa a tsawace. Tura na Junaina ta yi waina fita duk ta tsorata. Na ce ni fa ba yarka ba ce, ba za ka yi ta min tsawa yadda ranka yake so ba, kawai ka kai mu gida. Na faɗa ina mai saka earpiece a kunne na. Kallo na yayi ta madubi yana hango ɓacin ran da nake ciki, haka kawai ya sha jinin jikinsa. Ba wai faɗan ba ne ya sa ni fusata, akwai abun a ƙasa. Muna isa gida ya ce min, ki zauna za mu fita. Kamar zan ce babu inda za ni sai kawai na yi shiru. Na zauna ina kallo har Junaina ta fita. Jan motar yayi da ƙarfin tsiya, a raina na ce kai ka sani. Haka muka yi ta tafiya har muka bar Busan. Muka nufi railway station, fitowa ya kira Yuna ya gaya masa abin da yake buƙata. Can kuwa sai gashi ya kawo masa har a taxi. Sannan ya amshi kiɗin motar da ya ɗauko mu. Mu je, kallon sa na yi kamar zan yi magana, shi ma ya ƙura min ido. Ƙasa na yi da idanuna na bi bayansa, ina jin kamar na rufe shi da duka. Yana zuwa abin da ya fara yi shine ya saya mana tiket ɗin tafiya. Kamar na ce masa ba zan samu zuwa ba, sai na zuba masa ido kawai. A hankali yake tafiya cikin wani irin iko da jiji da kai. Muna isa cikin jirgin ƙasan muka zauna.
Bayan wani lokaci jirgin ya cika, wata mata ce ta shigo da tsohon ciki tana neman inda za ta zauna amma babu. Tashi na yi zan kira ta, ya ce min zauna bari na yi mata magana. Magana ya je ya yi mata, ai kuwa ta zo ta zauna tana godiya. Jirgi na dab da tashi wata mai ƙaramin yaro ta shigo. Ba ta wurin zama na yi saboda yadda yaron yake mata rikici, duk ta rikice ita ma, sai ta bani tausayi na bata wurin zaman tare da amsar yaron ina jijjiga shi, ita kuma tana gyara rigarta za ta bashi abincinsa. Gashi wurin public ne, cikin Turanci na ce mata, bari na baki jacket ɗina sai ki lallaɓe jikinki, saboda kin ganin yayi fuskar jama'a. Na gode, ta faɗa min tana ɗan dukawa kaɗan. Ina cire rigar shi ma ya cire nasa, har da scarf ɗin shi ya miƙa min. Kallon mu da yawan mutanen da suke cikin jirgin suke yi har muka fara tafiya. To, an cika wurin ga kuma iska, don dole ya kai ni jikin ƙofar ya tsaya a gabana tare da manna ni da ƙofar jirgin. Da wani ɗan banzan ture-turen da ake, idan aka turo shi sai ya matse ni da ƙofar. Ƙarshe dai ya saka hannunsa ya tokare ƙofar yadda ba za su iya turo shi ba. A hankali muke har muka yi tafiyar awa 2.5 kafin muka isa inda za mu je. Muna isa station ɗin ya yi maza ya dawo da ni gabansa, sannan aka buɗe mana ƙofar. Muna fitowa matar nan ta miƙa min jaket ɗina. Ni kuma na bashi nashi na saka nawa. Haka muka nufi hanyar fita. Kallo ɗaya na yi masa na ɗauke kai. Haka ya kuma hawa wata motar da ta wuce da mu Somen University. Lokacin da muka isa jami'ar na sha mamaki haɗuwarsa da kuma yadda yake. Har cikin makarantar muka shiga. Kallo na yayi sannan ya kira wayar. Daga yadda yake magana na fahimci da mace yake. Can kuwa sai gata. Gonyu ta wani tawo da gudu ta rungume shi. Ɗauke kai na yi na ƙi kallon su. Daga nan suka wuce ofis ɗin director. Ita ma tana ganin sa ta miƙa masa hannu ya miƙa mata. Suka yi komai a gabana. Da yaren Koriya ya ce mata, ita ce yarinyar da zan aura. Na tura takardunta, ki duba da kyau za ki gani. Idan ta cancanci shiga jami'ar sai a turo min saƙon ta email. Sai na kawo ta interview ɗin. Mr. Gonyu, kayi abin da ya dace. Kar ka damu, za mu duba. Idan lokacin da aka buƙace ta yayi za mu gaya maka. Sun jima suna magana kafin ya miƙe tare da yi musu sallama muka fito. Me zan yi a nan? Banza yayi da ni. Na ce malam ina magana kayi banza da ni. Wuce ni yayi har muka bar makarantar yaƙi yin magana. Sai da ya gama jin kansa da shan ƙamshinsa kamar ba zai yi magana ba sannan ya ce min makaranta na kawo ki. Ƙura masa ido na ce kamar ya makaranta ka kawo ni? Na yi maka kama da mai buƙatar zaman aji ne? Ba zan yi karatu ba. Malam kawai ka kama gabanka. Ya ce auhaba, ya faɗa yana kurɓar kofi. Haushi ne ya sa ni miƙewa na bar wurin. Ya saka min kafa dole na koma na zauna. Haka ya gama shan kofi ɗinsa har muka taho bai koma ce min cikanki ba. Ni kuwa a cike nake kamar na fashe. Muna isa railway station, ganin yadda nake neman abokin faɗa ya sa shi kin biye min. Tun a tashar jirgin ƙasa ya kira Yuna ya gaya masa ga nan. Tun da ya ga yadda nake ƙin magana ya ƙara gane akwai wani abu a raina. Don haka ya ja ni har inda babu jama'a ya kalle ni ya ce, menene matsalar ki? Kai zan tambaya, menene haɗin ka da ni? Bilal, me na yi maka da na cancanci azabtarwa daga gare ka? Ina kallon kaddara a matsayin abin da ya zame min wani abu daga Allah. Ashe kai ne kai sanadin fadawa ta wannan masifar. Ina sauran yaran suke? Ina Chioma? Ina Abigail da Tara suke? Bilal, kai mugu ne, baka da imani. Allah ba. Hannunsa ya saka a kan bakina ya ce komai na rayuwa yana da makasudinsa. Ban ɗauke ki na kai ki inda za a tozarta ki ba. Sai dai na yi hakan ne kawai a abin da ya dace. Zama ya yi tare da jan hannuna na zauna ya ci gaba da bani labarin abin da ya faru. A lokacin ta kawo takardun da naki haɗa kai da ita aka yi, zuwa yanzu da babu labarin ku. Tun kafin ta zo na samu labarin zuwanta. Bayan na cika mata burinta sai na fara ƙoƙarin bibiyar daga ina kuka fito. Alhamdulillah na samu bayanin dukkaninku domin ki na tafi har gidan su Steven muka gaisa da mahaifiyarsa, sannan na yi mata bayanin abin da ya kawo ni. Bata ɓoye min komai ba, ta gaya min daga inda aka kawo ki. A nan na koma Jos, na nemi gidan marayunsu kuma suka gaya min ai a hanya aka tsinto ki. Suka min kwatancen wurin Miss Paulina, ta bani fayil ɗinki da cikakken sunanki. Da wannan na zo inda aka gaya min. Na saka 'yan sanda aka yi ta bin dajin har zuwa gidan Dr. Musa. Ban yi mamaki ba, amma ban samu wani abu daga gare shi ba sai wannan abin wuyan. Ya ciro ya ajiye min akan cinyata. Da sauri na ɗauka ina kallon sa. Nawa ne ya tsinke a lokacin da muke ƙoƙarin tsallaka katangar da aka ɗaura ni. Na faɗa idanuna yana cika da ƙwalla. Sai da na duba sai na ga flash ne. Don haka na saka shi a cikin laptop ɗina sai ga bidiyon Dr. Musa da garinku da kika fito tare da wasu bayanai na iyayenki sun bar da ƙayyawa, sannan yana da yaƙinin akwai 'yan mata da yawa da aka fitar da ku. Tun a nan na kuma ba zama neman iyalinki domin sauran 'yan matan na samu nasu. Kuma alhamdulillah na musu adalci, Inda na ba su abin da ya dace. Yaransu kuma na yi ƙoƙarin dawo da su cikin shekaru 2. Sai dai ke tun lokacin da na ganki, na ga hotonki, na zame miki inuwarki. Ban tashi sanin Ammi ba sai bikin Faisal da Rahama. Idan na ce a lokacin zan bayyana mata inda kike, za ta iya mutuwa da ciwon zuciya kafin ki iso gare ta. Idan kuma na ce zan dawo da ke ƙarfi da yaji, za a yi miki kisan wulaƙanci. Amma da ke Allah ya haɗa mu, sai ga kin biyo ni. Gaya min gaskiya, abin da na yi miki ne ya kawo ki na ƙara miki kome? Ya tambaye ni cikin zolaya. Na ce tur, ba shi ya kawo ni ba. Na faɗa tare da miƙewa daga gefensa, kunya yana kama ni. Kina tsammanin Jessica Simpson ta mutu ko? Ware idanuna a kansa ne na ce, tana nan a Russia? Ba san lokacin da na daka wani wawan tsalle na faɗa kansa ba. Ya ce za ki kashe ɗan umma. Ya faɗa tare da rungume ni, da sauri na ƙwace kaina ina dariya. Yaushe za ka kai ni? Dan Allah ko gobe ma. Ya ce haba, ya tambaye ni. Tura baki na ina hararsa. An ce min kin kai Jamila rehab. Shiru na yi kafin na ce masa eh, tana can. Ita ta gaya miki abin da kike tuhuma ta ko? Na ce a'a. Ya ce ita ce mana. Domin ita kawai na gaya wa wannan labarin. Shiru na yi ina kallon ƙasa. ‘Yar uwarki ce, amma ki yi ƙoƙarin fahimtar ta. Sannan ne ma ki fahimci wane ne Bilal. Ba ni da burin lalata gobanki. Sannan ba na jin zan iya cutar da ke. Kawai idan Allah ya kaddara abu zai faru, to fa sai ya faru. Na ce kamar yadda ka tsara min rayuwata ba? Na tambaye shi, ya ce eh mana. Rayuwar da aka tsara miki guda uku ne kafin zuwa na, ko ki faɗa karuwanci, ko ki zama 'yar lesbian ko homo. Kina tsammanin idan ka bar gaban iyayenka za ka yi rayuwar da za ka gani ne? Lala, sai wanda aka tsara maka. Wanda za ka iya yi shine ka aikata abin da aka gaya maka kawai. Malama, na yi haka ne domin kanki. Da yanzu kina can, wannan katon ya ɗauka, wancan ma ya ɗauka. Idan kuma mata ne, kullum suna tare da ke. Zama ma sai kin roƙi arzikin ki yi shi cikin kwanciyar hankali da salama. Idan baki kwaso infection da HIV ba, ga wasu irin cututtuka ma na zamani da ake ɗauka. Yanzu koya miki kare kanki ne ya zama laifi? Kina ji kina gani tsutsa da kuda za su yi ta bibiyar ki ana gudun ki. Gode wa Allah da hakan bai faru ba. Ba ta rai na yi kamar zan yi kuka, na ce masa, yanzu dan Allah haka yaran da ake tafiya da su suke kasancewa? Ya ce aikin gani lokacin da kuka shiga Libya, ina cewa tun a nan aka yi wa mata fyaɗe. A wurin kin san me cutar hanta? Kin san me cutar sanyi? Ko kin san wani cutar sida? Saboda babu shi a rubuce, mutum yana ɗaukar magani zai kwanta da wata, kuma haka ita ma za ta ɗauka. Ke dai kawai Allah ya ci gaba da kare mu. Ta yaya ka san hakan bayan abin da ya faru baka a wurin? Jan kuma tuna ya ce min Aunty Blessing. Zaro ido ne na ce ah, da gaske ka santa? Na tambaye shi ina mamaki. Murmushi yayi tare da wucewa gaba abinsa, da gudu na tsare masa hanya. Na zata kai baka san kowa ba. Ai kuwa na hau zuba kamar ruwan sama. Rabar gefe na yayi abinsa ya tafiyarsa, bai tsaya ba sai wurin mutanen da suke, domin mun kusan isa Busan. Da gudu na nufe shi. Miracle moment, keep it in your mind, ina tare da ke, ba zan taɓa bari ki faɗi ba. Gyaɗa kai na yi ina murmushin jin daɗi. Kamar da muka zo haka ya kuma bani kariya har muka sauka. Muna fita muka haɗu da Yuna. Barkanku da dawowa. Yauwa Yuna. Ko da muka shiga motar, kwanciya na yi sosai ina sauke ajiyar zuciya. Kallo na ya ta glass dan a gaba ya zauna, ya ga ina limshe idanuna. Ya ce me yasa ba za ki koma musulunci ba? Ya kalla agogon hannunsa, ƙarfe 2 saura. Na ce za ku karɓe ni? Me zai hana? Na ce to za ku yi min taron suna ne? Kallo na ya ɗauke kansa, bai kuma yi min magana ba domin ya lura da rashin kunya a maganar. Muna isa gida ya shiga wurin kakansa yi sallah a can, ni kuma na shiga cikin gidan. Nan muka yi ta hira tare da samun kowa ya gama shirin cin abinci. Na ce Ummi, ni kimchi soup da fried rice nake so. Na faɗa ina kallon abincin gargajiya na Hausawan da aka yi. Umma ta ce Mr. Pai, taimaka mana da kimchi. Hatta ma'aikatan gidan da soyayya take ma'amalantar su. Ummi, bari na karɓo, na faɗa ina nufar kicin ɗin. Shakar kamshi na yi mai daɗi. Na hango chocolate ake haɗawa, haɗe yawu na ce masa, Mr. Pai, zuba min nawa, ina so na ci. Na fasa cin kimchi ɗin. Na faɗa ina miƙa masa wani ɗan ƙaramin plate. Kallo na yayi kafin ya zuba min, na saka a fridge. Na zauna ina jiransa sai da yayi tauri sannan na ciro. Na zauna na fara ci hankali kwance. Ina cikin ci Umma ta shigo. Rabi'a, wane ne ya ce ki ci chocolate ɗin? Kin san na me? A tsorace na kai lomar ƙarshe. Mr. Pai, me yasa ka bata? Ka san ba na 'yan mata ba ne, na yayarta ce fa mai aure. Yanzu dan Allah ya zan yi da ita? Miƙewa nan ina kallon su, bakina yana rawa, na ce musu wani abu ne zai same ni ko? Zaunar da ni ta yi, ta shiga haɗa min wani irin juice. Ta markaɗe shi sannan ta tace shi ta miƙa min na sha.
Ta ce, "Maza ki shanye ki bani kofin." Ina sakawa a bakina na ji bauri, cirewa na yi kamar zan yi kuka. Haka na shanye shi tas na miƙa mata. Kallo na ta yi, sanin ta sauƙi ajiyar zuciya. Ta ce, "Gobe idan kin ga ana irin wannan abun, babu ruwanki, kin ji ko?" Gyaɗa mata kai na yi. Wuce su na yi, na nufi ɗakin su Yaya Wasila, na same ta tana karatu. "Sannu yau autar amminmu," ta faɗa tana kallo na. "Akwai magana ne?" Ta kuma tambaya ta. Na ce, "Dama ina son na gaya miki ko za ku samu damar mu duba Yaya Jamila a rehab ne." "Ok, kin gaya wa Bilal?" Girgiza mata kai nai. Ta ce, "Ok, is better ki gaya masa ko? Ba na son zuwa da shi ne saboda har yanzu Yaya Jamila bata nutsu ba wallahi." "To gaskiya sai dai mu haƙura, tunda idan ta gan shi ba ta da hankali." "A'a, za mu tafi da shi. Amma abin da zai faru, bari na tafi wurin Junaina." Na bar ɗakin da sauri, ban san me yasa ba na son maganar Yaya Jamila da sauran 'yan uwana ba, amma na ajiye hakan a raina, zan gyara alaƙar mu baki ɗaya. Na shiga wurin Yayar Rahama tana sallah, zama na yi ina wasa da Dida har ta idar, na gaya mata yadda muka yi da Jamila. Ta ce, "Ke, ni fa wallahi ina tsoron Allah, ina tsoron Yaya Jamila. Kawai ki barta, idan ta warke sai ta dawo, babu damuwa, za mu je haka," na faɗa ina kallonta. Fita na yi daga ɗakin saboda na gaji sosai, ina shiga ɗakin mu na kwanta. "Ina kika shiga ne yau baki ɗaya?" "Tafiyar awa 4 na yi, hutun minti 30." Cire min safar kafa na ta yi tana faɗin, "Umma ta ce wai za ki fara Women University ko?" Juyawa na yi na kalle ta na ce, "Eh, ke ma ina ji kina karatu ne a jami'a." Zama ta yi, muka sha hirar abin da ya wuce. Wani mu yi kuka, wani mu yi dariya, haka muke ta ci gaba da hirar namu. A can Anambra, a GRA New Site, a hankali motar ta je ɗaukar sa a tashar jirgin sama, ta kunna kai babban katafaren gidansu. Shiga direba yayi da hancin motar cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Suka shiga cikin gidan da yake share kwalkwal, tsayawa yayi a parking lot, sannan ya fito yana kallon yadda aka ƙara gyara gidan, yayi kyau sosai, ga wani ɗaukar idanu da yake yi. Nufar cikin gidan yayi yana mai murɗa handle ɗin ƙofar, ya tura a hankali. "Steven," mamar ta kira sunansa kamar za ta yi kuka. Cikin sassarfa ya isa wurinta ya rungume ta. Kuka ta saki abin tausayi, sun jima kafin matar kawunsa ta fito. "Anti," ita ma ya rungume ta. Sannan ya shiga ba su labarin abubuwan da suka faru tare da gaya musu Rabi'a tana nan. Aiko murna a wurin matar kawunsa kamar me. Ta ce, "Tana ina yanzu?" "Tana Koriya. Ga ta nan," ya nuna musu hotonta da Bilal. "A ina ka san wannan mutumin?" "Shi ne fa dalilin dawowar mu nan, domin ya zo nan gidan sau biyu. Ƙarshe ya ce mu bar Abuja, bayan mun dawo muka samu labarin an shiga cikin gidan nan. An zata muna nan ne. Yana da kirki sosai domin ya ce min Rebecca ya je nema." Rike hannunta ya yi tare da cewa, "Shi ne ya bani shawarar na zo na duba ki. Allah ya yi masa albarka. Ita ma kuma Rebecca tana karatu ne?" "Eh to, ina jin za ta ci gaba ne a ɗakinta." Cikin wani irin farin ciki ta ce masa, "Za ka aure ta ne?" "A'a, shi ne dai zai aure ta, shi ne ya fi dacewa da ita. Mutumin da ya saka kansa a hatsari saboda ita, ai shi ya fi dacewa da ita ba ni ba. Ita kuma iyayenta musulmai ne, sannan suna saka mata hope ɗin za ta dawo gare su." "Kuma haka ne, ka kyauta hakan ma sosai." Tashi yayi, mama na nuna masa ɗakinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade